Da kuke gani na 'yan siyasa abu ne zai zo ya wuce, amma tauhidin na nan rasikh. Don malaman da aka tsare na tauhidi, kun gane? Shi yasa nake kiran ku, ku ɗaliban makarantar nan na gaske, ku tsaya kan ilimi, kan tauhidi da koya ma mutane. Kada ku yarda siyasar duniya ta raba ku. Ku tsaya riƙe wannan addini, shine mai tsada, shine mai ɓacewa, shine za zo a rasa, amma duniya buɗe ta Allah zai kowa ya samu. Saboda kada ku rarraba kanku, kada siyasa ta shigo ta raba ku. Duk wanda yake sunna ba laifi, wanda ya ga inda duniyar shi tafi kyau ba laifi ya zaɓa. Ba maganan wani ne zai ce ka zaɓi wane ba, kai ka wa kanka wa'azi. In ka ga wane ya fi, ka sa mai ƙuri'a. In kuma kun ga wane ya fi, ku sa mai ƙuri'a daidai yanda kai kake ji, ba yanda wani ya ce maka ba. Sai dai kawai abin da za ku kula wurin sa ƙuri'a, shawara da za ku kula ta malunta, ta ilimi, ta gaske. Duk wanda kake tsammanin zai haɗa al'umma a samu zaman lafiya, to shi ne za a samu nasara da shi. Duk wanda kuma zai zo ya wargaje al'umma, ba za a samu nasara ba, ko da ya ci, za a ci gaba da wahala ne. Duk wanda ke shawara, ke saurare, za a ci nasara da shi. Wanda bai shawara, bai saurare, ba za a taɓa cin nasara da shi ba, ko da wawaye sun zaɓe shi. Muna son mafita ne. Sannan Najeriya ba musulmi ne kaɗai ba, ba sunna ce kaɗai ba, akwai wa'yansu addinan, addinin ma namu akwai. Duk da haka dole mu samu wanda zai sa a zauna lafiya, domin in ba zaman lafiya, duk wani abin da kake guri na duniya gaba ɗaya kakaf ba za ka same shi ba in ba zama lafiya. Saboda haka lokacin lallashin mutane ne, haɗa kan mutane ne, ganin abin da yake muna mafita. Ba lokacin tsiya ba, ba lokacin taratsi ba ne, ba lokacin aibanta mutane ba ne, ba lokacin tsanani ba ne, lokacin lallashi ne, domin mafi yawan mutane jahilai ne. Saboda haka sai an bi su a hankali da koyarwa. Shi yasa nake kira duk wani mai bin sunna, kai da wani ya ruɗaye shi game da siyasa mai zuwa, ya yi abun da yake gani zai fitar da shi, kuma su zaɓi wanda suke ji za a samu zaman lafiya da shi. Wannan zaman lafiya ba da mu kawai musulmi ba, har da wanda ba musulmi ba. Sannan kuma su duba maslahar al'umma ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma kada su yadda wani ya ruɗa su ko da da menene, kuma kada su yi faɗa tsakaninsu, kuma kada su yi zagi tsakaninsu. Domin kamar yadda ƙungiyarmu ta rabu, Jama'atu Izalatul Biɗa, Jama'atul Izalatul Biɗa ƙungiya ce ta wa'azi, ba ɗariƙa ba ce, ba mazhab ba ce, ƙungiya ce ta masu wa'azi, kamar yadda Jama'atun Nasrul Islam ƙungiyan shugabanninmu ne ta yin taimakon musulunci. Ba ɗariƙa ba ce, ba sect ba ne, ƙungiya ce, tana da rajista. In ka je CAC za ka ga rajistar ta. Ba ɗariƙa ba ce, ƙungiyar malamai ne masu wa'azi, masu kira ga sunna. Na sha ƙoƙarin lura da wannan al'umma, ku zo a haɗe domin a koya mutane addini. Mu yi irin na Saudi Arabia, yadda malamansu kansu ɗaya, fatawarsu ɗaya, mazhabinsu ɗaya, suna kan mazhab Imam Ahmad bin Hanbal, sun tsare addini, amma mulki na zuwa ya tafi. To haka muka hango wannan ƙungiya mai albarka, malamanta su tsaya a koya ma mutane addini, a shiga ƙauyuka a mai da mutane mutane, a koya musu addini, ba ta zama wata ƙungiya na wani abu daban ba. Wannan ƙungiyar nan shekara 2005 na haɗu da manyan ƙasa gaba ɗaya a nan Arewa House, domin Allah ya ce a ta'amuruna nasa bilbirri wa tansauna anfusakum Wa antum tatluna alkitab. Ya za yi kana wa'azi kuma kai kana yin saɓanin wa'azi? Ya za yi kana kiran gaskiya sannan kai kuma ganka da ɓanna? In har ma za a yi gyara a ƙasan nan, to mai wa'azi ya kamata ya fara gyaruwa. Na tara malaman ana Arewa House, na kira manyan ƙasa. Rabuwan musulmi haramun ne daga nasi min alkitab da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ijma'in malamai. Saboda haka wannan tun da ƙungiya ce, lasin ɗinta lokacin General Ibrahim Babangida aka bayar da shi. Minister of Interior AB Mamman yana nan da rai, ya aiko ga lasin ɗinta, aka aiko a hannun malam. In ga lasin, an ba ku izini ku shiga cikin ƙasa ku yi wa'azi. Saboda haka na kira taron haɗa ƙungiya, na ce in za a zo, kowa da kowa ya zo da sunan kanshi, fulan ibn fulan, domin in ba haka muka yi ba, ƙungiyar nan ba za ta taɓa haɗuwa ba. Me yasa? Domin wanda yake kai ko wani yana samun wata fa'ida, kuma dan fa'idan nan ba zai da haɗu ɗan wanshi ba. Sannan mu abin da muke so, wa'azi muke so. Alhaji Usman Faruk yana nan da rai, Allah ya ƙara mishi lafiya, ya halarci wannan taro. Daman ya ce yana cikin mutanen da malin ya ce na wakala ka wakili ka kula da wannan mutanen, yana ciki. Ya zo yi magana, a maganan nan ya ce kun ga mun rabu da ƙauyuka, wa'azinmu a birane yake 2005. Yanzu duk wanda ka tambaya ina ne musiba take fitowa ta shigo wurin musulmi, daga ina ne? Ba da ƙauyuka ba? Mutumin nan ya yi ƙarya? Yana cikin magana, dattijon nan, wayansu suka tashi suka wulaƙanta shi. General Buhari lokacin shi ma na gayyace shi kuma ya zo, a gaban shi aka yi wannan abubuwa. Mafi ƙarancin abu ya san mahimmanci, Allah ya nuna mishi ra'ayul ayn mahimmancin haɗa wannan ƙungiya, kuma Allah ya nuna mishi hanyar haɗa tan. Sauƙi ne, lasin ɗaya dole ta haɗu. Sai wayan suka fara bore a cikin wannan conference. Akwai wayansu daga gida ma na zo da su, ban sa ashe hankalinsu na wani wuri ba. Wallahi na ɗauka mutane na yin abu fi sabilillahi, ashe in malamai sun taru to ka samu 'yan agaji manya kamar irin su Malam Nasiru su riƙe microphone. Muna zaune, hayaniyar da suka yi, shi general ya ce to a tsaya a yi adjournment, a bar taro, a bari sai wani lokaci. Shi ya gaya mu niyya ta bari hayaniyar ta kwanta ɗin sannan a yi zaɓe. Wayanda ma suka bar Izala irin su Sheikh Ja'far duk sun zo, duk mun taru a yi zaɓe, ƙungiyar nan a naɗa mata kwamiti, a zo a yi mata constitution. Ba ta kowa ba ce, ta malamai ne masu son Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Da na so a ƙara hayaniyan, to suka riƙe microphone, ba mu yadda ba, ba mu kaza ba, ba za mu yadda Yahudawa ba, maganganu dai iri-iri, suka hargitsa wannan taron haɗin kai. To Allah da hikimar shi kuma ya sake karkatar da su, suka zo nan masallaci ko aka sake haɗuwa na biyu da kansu. Ba yi tafiya ta yi nisa ba kuma aka sake mai wargajewa. Da ta wargaje, Shi'a sai ƙara bunƙasa suke yi, bida'a kuma sai ƙara mai bunƙasa take yi. Mu kuma muna can muna caccakan juna. Sai kuma ga wayansu na uku su ma sun zo, su kuma sun zo ratatatata, su kuma shi kan shi foundation na ilimin gaba ɗaya ake so a rusa shi, ya zama ba mai gashi, ba mai daraja. Kamar yadda Allah ce innakum lafi qawlin mukhtalif yu'faku anhu man ufik qutila kharrasun. Muka zama ga sunan tawa'if, mun rarrabu. To yanda ƙungiya take tafiya yanzu dai ba akan ka'ida take tafiya ba, ba akan gaskiya take tafiya ba. Da tana kan gaskiya, kowane ɓangare sai ya yarda makamin shi, a zo a yi haɗu ko in an haɗu a sake constitution da zai yardar da kowa da kuma ya dace da yanayin wannan ƙungiya. Ƙungiyar wa'azi ce, ba ƙungiyar siyasa ba ce. Ba a ce kowane afrad a cikinsu ya ce ga ra'ayina ba, babu komai. Kai ga ra'ayina, ba komai, kowa ya ra'ayin shi. Amma ƙungiya da aka ajiye ta na kira zuwa sunna da aiki da sunna, aka ba ta asas mai kyau, tushe mai kyau, to bai halatta wannan ƙungiya ta ci gaba da irin wayannan kurakurai da take yi. Kuma na sha gaya musu, ana maganar Shi'a da abin da ya same su. Abin da ya samu Shi'a wa'azi ne. Allah na iya kama ka ta inda ba ka tsammani. Suna zagin bam da matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Yadda Allah ya damƙe su abu ne daga Allah, ba hukumar da za ta iya dabbara shi. To na ce shi ma wa'azi ne ga 'yan ɗariƙu da yake abun nasu haya kuma hauka, mutane ana kiransu Allah, wane ma Allah ne, wane ma Allah ne, su ji tsoro su ma ran da Allah zai kama su. Haka ita ma ƙungiyar Izala, bai yiwa ka saka alkyabba ka zo da siffan addini, wallahi sai Allah ya tona asirinka. Bai yiwa mu ci gaba da haka, kamar abin da ya samu Shi'a kuma zai iya samun 'yan ɗariƙu, haka kuma zai samu 'yan Izala. Domin ba za a ci gaba da yaudarar Allah a cikin wannan ƙasa ba, ba aikin da ya kamata, a rarrabu kuma a sa alƙibla a wani abu can da yake ba koyar da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka kowa ka ƙyale shi, kada kai fada da wani kan siyasa. Kuma duk wani wanda ya kira, ya yi kira ne da sunan kanshi. Ko ni nan in kun ji na kira ku dace wani abu, na yi ne da sunan kaina, Ahmad bin Abubakar bin Mahmud, ba da sunan wani ba. Amma ba wanda zai bata sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wahalan da aka yi aka kafa wannan ƙungiya, ba za ta lalace a taɓo, insha Allah ba za ta lalace ba. Saboda haka duk wanda ya ji wannan kira, ya yi abin da ya ga ya fi mishi mafita, shine fatawa. Kada ya bi kiran wani mai kira, ya duba kanshi, ya yi abin da ya ga ya fi mishi mafita, amma kada ya laɓe da wani abu na addini. Me yasa na yi magana? Domin wannan ƙungiya, ko da malam ya rasu, ya bar wasiya a manya wanda za su kula da ita. Amma dan rashin kunyan da suke gani daga wa'insu malaman, cin mutunci, sai suka ja hannunsu suka yi baya. To amma insha Allahu, kamar yadda na fara tuntuni na sha gaya muku, insha Allahu wannan ƙungiya ba za a barta, domin inda ta fito, domin yadda ta fito, domin ikhlasin malaman da suka kafa ta, ba za a barta ana amfani da ita ba don wani garadi ba tabbatar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Abu ne kusa, abu ne insha Allah qaba qausaini aw adna. Allah ya taimake mu.